Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Gane Mini Hanya, wanda jam'iyyar PDP reshen jihar Sokoto ta ɗauki nauyin kawo muku a kowane mako. Shirin Gane Mini Hanya shiri ne da ke nazari kan al'amuran da ke faruwa a jihar Sokoto tare da duba bukatun jama'a da yin nazari ko gwamnati na tafiya daidai da bukatun al'umma. A cikin shirin wannan makon za mu duba batun zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP a matakin mazaɓu wanda aka gudanar a satin da ya gabata.
36, 37, 38, 39, 40.
A ranar 27 ga watan Yulin shekara ta 2024 ne jam'iyyar PDP ta gabatar da zaɓen shugabanninta a matakin mazaɓu a wasu daga cikin jihohin Najeriya, a cikin har da jihar Sokoto.
Kamar da jama'a suka sani, PDP shine fati wanda mutane sun kaida da shi, sun ka amince da shi, kuma sun kaunata nan jihar Sokoto da duk faɗin Najeriya.
A lokacin zaɓen, 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka mallaki katin shaidar zama ɗan jam'iyya sun gudanar da zaɓen ne ta hanyar tsayawa bayan ɗan takarar da suke buƙata a ƙarƙashin tsarin da ake kira ettinki ko kuma ƙato bayan ƙato. A wasu wurare an gabatar da zaɓen shugabannin ta hanyar sulhu, yayin da a wasu wurare aka shiga layi tare da ƙirga yawan ƙuri'un da kowane ɗan takara ya samu.
Yawa to ni ai shi ne ka kowa malayi na ɗaya. Ni ga tauta bai na
Duk layin na aikata shi ne har
Zai ɗauke mu muna. Muna cikin layi wallahi. Gaskiya.
18,
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Jama'a, kamar da muka yi bayani, 'yan takara guda uku ne, guda ya jaye. Yanzu mun yi zaɓe na 'yan takara guda biyu, Mahmud Ɗan Abdu da kuma Balamanu. Ɗan Abdu ya samu ƙuri'a 151. Balamanu ya samu zero don babu wanda tsaya layi ne. Da haka a madadin jam'iyyar PDP da Ɗan Abdu a matsayin shugaban wannan mazaɓa na jam'iyyar PDP.
Bayan kammala zaɓuɓɓukan, wakilan da suka gudanar da zaɓen sun bayyana sakamakon zaɓen nan take a bainar jama'a. Dan majalisar dokokin jihar Sokoto, Abubakar Magaji, na ɗaya daga cikin waɗanda jam'iyyar PDP ta turo domin gudanar da zaɓen a ƙananan hukumomi daban-daban.
Muna godiya ga 'ya'yan jam'iyyar mu ta PDP na mazaɓa guda 10 ta Shagari Local Government akan haɗin kai da kuma jajircewa da suka yi tun ranar da aka fara waɗannan abubuwa har zuwa yau, da Allah cikin iko ne ya gwada mana a yi waɗannan zaɓuɓɓuka cikin kwanciyar hankali da lumana da kuma mutuntawa. Allah ya saka muku da mafificin alheri. Allah ya sa wannan aikin da kuka yi da muka yi baki ɗaya ya zama sanadiyar ci gaban wannan jam'iyya tamu a wannan karamar hukumar mulki da jiha da ƙasa baki ɗaya. Sai abu na biyu, kamar yadda kuka sani, Shagari Local Government tana da mazaɓa guda 10. Akwai Shagari Ward, akwai Jaredi, akwai Kambama, akwai Lambara, akwai Sanyin Nawal, akwai Kajiji, akwai Dandan Mahe, akwai Horo, akwai Gangan, akwai Mandera. Yana jin guda 10 kenan. A bisa ga haka, kamar da kuka sani, mazaɓa guda 8 cikin waɗannan guda 10 an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana a bisa ga yarjejeniya da ake kira consensus. Mutanenmu sun hito Sun zaɓi delegate ɗin na mazaɓa baki ɗaya a ba tare da zaɓe na jayayya ba. Mazaɓa guda biyu, Sanyin Nawal da Kajiji, su kuma a yi zaɓen gurbi guda a Sanyin Nawal na party chairman, a inda zaɓen ya nuna sakamakon zaɓen cewa wanda ya samu nasara ya samu wajen guda 151, shi kuma guda wanda ya hito jayayya ya hito ya bai hito ma wurin ba. Bayan bai hito ba, an nemi wakilinsa kuma ba wakilinsa. Amma bisa ga adalci na jam'iyya, aka ce duk wurin nan wanda zai so ya tsaya mishi ya hito ya tsaya mishi domin a gudanar da zaɓen. Kuma ya zaɓe cikin kwanciyar hankali, wanda Allah ya ba nasara ya samu nasara. Muna godiya ƙwarai. Sai mazaɓar Kajiji, a yi zaɓe gurbi guda, youth leader, shi ma zaɓen da aka yi a yi shi cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da wani tashin hankali ba. Kuma wanda ya samu zaɓe, wanda ya samu nasara, an tabbatar da shi kuma an kawo shi a nan wannan gaban wannan kwamiti namu. Kuma mun duba mun gani mun amince da aka gudanar da zaɓen, da fatan Allah shi wa mun da jagora baki ɗaya. Abu na ƙarshe, muna ƙara kira ga 'ya'yan wannan jam'iyya da cewa irin wannan jajircewa da suka yi da kuma tsaya da suka yi ga wannan jam'iyya da sabbin shugabannin da aka zaɓa, da su dubi inda muka hito, su dubi inda muke, kuma su yi tunanin inda zamuna. Ba abin da ke kawo nasara ga harkar ta siyasa kamar jajircewa, riƙon amana, kulle mutane waɗanda aka larurar nan tare da su. Shi abu da fa'ida mai yawa. Mutunci na tahiya da mutane. Idan kana mutunta mutane, babu shakka ba su da za ka wurwa ka rasa su. Ko da kana ba mutane abin duniya, misali kuɗi da mutane haka sun fi komai fa'ida, in ba mutunci wala mutane ba su ta tare kai.
Memba a majalisar wakilai ta tarayya, Honorable Kabir Ahmadu Mai Palace, shine sakataren kwamitin da uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa ta turo a jihar Sokoto.
Abu na farko, ina kira ga su sabbin shugabanni da aka zaɓa. Sani cewa haƙƙi ne su ja kowa ga jiki, ba wai dan ka yi takara tare da wani ba ka ce a'a kuma ka mai da shi abokin adawa. A'a, ba abokin adawa ka ba ne, ya kamata ka rungumo shi, shi ma da rawar da zai iya takawa a jam'iyyance domin a samu a yi nasara. Don haka ina kira gare su dukkanin su, tun daga ciyamoma har zuwa sakataruwa har zuwa su ex officio har zuwa delegate, kowa a rungumi jam'iyya tsakani da Allah, a yi aiki tukuru domin a tabbatar da cewa jam'iyyar PDP ta dawo da rayuwarta a jihar Sokoto kuma an samar da nasara. Dole sai EXCO sun yi haƙuri da al'umma, kuma su ake tunanin su je su jawo mutane su shigo cikin jam'iyyar PDP a mataki na mazaɓa. Don haka ina kira gare su da su ɗauki aikin da kyau kuma su sani aiki ne jajirtacce. Na biyu shine suna buƙatar su zama masu haƙuri, saboda duk wanda ya ɗauko ƙurashi a jam'iyya, a matakin jam'iyya, to a wurin su zai ci. Don haka ina kira gare su da su yi haƙuri, su zama suna da jajircewa, kuma su jawo mutane a cikin jam'iyya, su fitar da tsare-tsare da zai ba da jam'iyya dama a ce jam'iyya ta yi nasara. Su za su fitar da tsari na mataki na runwa, don haka daga su, daga runwa sai su, don haka su ne zuciyar zaɓe. Don haka dukka yaƙi na neman al'umma da tabbatar da zaɓe da cin zaɓe da tsare-tsare duk ya ta'allaka gare su. Don haka ina kira gare su su yi haƙuri kuma su zama jajirtattu a gudanar da wannan aiki. Kira na gare su shine na ɗai, a haɗa kai gaba ɗaya. Duka kowa ya san irin inda muka hito. Mai girma tsohon gwamna kuma sanata, shi Excellency Aminu Waziri Tambuwal, ya yi gwamna shekara 8 kuma ya yayin shi. Allah ya zo ya jarabce mu da faɗuwa zaɓe kuma aka faɗi. So lokacin faɗuwa zaɓe ya wuce, ya kamata yanzu jam'iyya, tunda Allah ya kai mu yau gashi mun gudanar da zaɓe, a dawo a haɗu gaba ɗaya, a haɗa kai, a yi shiri na musamman don a tunkari abin da yake a gaba. Babu magana faraka ko rarrabuwar kawuna. Kamar yadda na da farko, tsarin da muka isko da kuma yadda muka je muka isko aka yi sulhu a wurare, mun ji daɗi don abin ya ba mu dama na ganin cewa jam'iyyar PDP lalle an shirya, babu rigima, ba wani faɗa, ba wani jaye-jaye. Tsarin ya yi gaskiya, kuma ina jinjina ta musamman tun daga shi mai girma Excellency Aminu Waziri Tambuwal da dukkanin jagororin jam'iyyar PDP jihar Sokoto da dukkanin stakeholders. Hakikanin gaskiya sun yi ƙoƙari wajen samar da wannan haɗin kai, musamman a ce a cikin gari babban birni babu rigima kowace iri. Duk inda muka je lahiya lau, an tabbata al'umma sun yadda, ba wani mutum guda wanda ya ce mana ba mu yadda da wani ba, kowa ya yadda, an yadda. Su wannan abun a jinjina ne, kuma ina roƙon su da a ci gaba da wannan ƙoƙari da haɗin kai har Allah ya tabbatar mana da nasara mai zuwa a zaɓe mai zuwa in Allah ya yarda.
Ba wasu.
Sauraro, kada ku shagala, shirin Gane Mini Hanya ne kuke sauraro wanda jam'iyyar PDP ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jama'a dan Allah ku tafa. Jama'ar Matawalle ku tafa. Darajar Matawalle ku tafa. Kai Shehu ku taka. Maza matan mu ku tafa. Haba, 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 haba. Sama, sama. PDP.
Masu sauraro, kada ku shagala, shirin Gane Mini Hanya ne kuke sauraro wanda jam'iyyar PDP ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. Alhaji Muhammadu Bello Aliyu Goronyo shine shugaban jam'iyyar PDP a jihar Sokoto. Ya wa shirin Gane Mini Hanya bayanin musabbabin nasarar da aka samu a lokacin gudanar da zaɓuɓɓukan a matakin mazaɓu.
Kamar da jama'a suka sani, PDP shine fati wanda mutane sun ka yarda da shi, sun ka amince da shi, kuma sun ƙauna ta nan jihar Sokoto da duk faɗin Najeriya. Kowa sani lokacin da PDP ta yi mulki da sar ta fara har zuwa 2015, an san abubuwan da PDP ta yi ƙasar ga, kuma an san nasarorin ta yi ƙasar ga. Alhamdulillahi, lokacin da Allah ba mu nan shugabanci, bayan an zaɓe mu, mu yi ƙoƙari mu haɗa kan mutanenmu na cikin jam'iyyarmu ta PDP, ya zamanto an yi tahiya wadda za a taimaka ma juna, wadda za a mutunta juna, kuma za a ba kowa haƙƙi ne wanda ɗan jam'iyya. Da lokacin wannan congress ya zo, an ba da umarni na cewa duk camomi wanda a sama exco na ward an maishe su caretaker har lokacin za a gudanar zaɓe. Yau wajen wata 3 kenan da muka fara shirye-shirye, muka kira masu ruwa tsaki na kowace ƙaramar hukuma, mun kace musu to wannan tsari na siyasa, kowane ɗan jam'iyya wanda a kowace lokacin su adda fatin su can, su adda tsarin su, so kowa ya je lokacin ɗita ya zauna shi tsari, a dibi abin da aka iya yi don fati ya ƙara samun karɓuwa, a yi adalci, a ba da dama ga duk mai son hitowa takara ya hito takara don shi takara cikin wannan fati. Wannan tsarin da muka yi, mutane sun ji daɗi ne, mutane sun zo sun nemi su yi takara. Local government 23 an sai forms, bayan ma an sai da forms na farko, an ƙara so forms kashi na biyu wajen guda 2,200. An sai dai forms, kuma duk forms da muka so sun ƙare. An yi bayani bisa ga tsari na doka, wadda tsarin doka ta ba da dama in ma sulhu za a yi, in ma zaɓe za a yi, PDP ta tsarinta wanda na doka ga constitution ɗinta, kuma ba kowace ƙaramar hukumar mulki kwafi, kuma mun ce kowace ƙaramar hukumar mulki ta yi kwamiti na elders ƙarƙashin shugaban elders na wannan ƙaramar hukuma, da duk wasu shugabanni masu ratsaki na wannan ƙaramar hukuma su zauna su yi wannan aikin. To alhamdulillahi, an yi wannan aikin, kuma damar da aka ba suwa ya sa mutane da yawa sun amince. Za ka isko mutum baya sai fom, amma yadda a yi sulhu, kuma sulhu mai inganci na bisa ga amincewa, kuma shi ya yi wannan abin. Abu na biyu shine mun yi bayani cewa duk wanda ya yi tenuwa guda biyu cikin PDP, to doka ta hana shi takarar wannan mukami, sai da ya canza wani mukami in yana da buƙata. Alhamdulillah, mutane sun amince da wannan. Duk wanda ya so biyu, wanda ka ganin bai iya takarar wani mukami kilan ƙasa ga nashi, ya yi hankuri, an ci gaba da abubuwa na fati, kuma an tsaye da mutane duk da ya kamata tsaye suwa. Wannan yasa cikin ƙananan hukumomi da mun ka yi, cikin ƙananan hukumomi da mun ka yi, cikin ƙananan hukumomi da mun ka yi wannan zaɓuka, ƙananan hukumomi guda 23, ƙaramar hukumar mulki guda 16 an yi matsaya babu jayayya, an yi consensus. So an je wannan ƙananan hukumomi an yi affirmation. Sauran ƙananan hukumomi su kuma guda bakwai an je an yi inda aka zaɓe, an yi zaɓe, inda ake affirmation kuma an yi affirmation. So wannan cikin damar da mun ba mutane na su gudanar da abubuwan da kansu, don sun kasan matsalar su, su sun kasan ciwon su, yana cikin abin da yasa aka ƙara samun nasara, don ba mutane dama A tsaye da mutanen da mutane ka so, ba waɗanda wasu za su irin gindi ba a sa su don wasu kason su ba jama'a ba. Saboda kamar yi ƙoƙari ƙwarai da gaske matsayin mu na shugabanni muga cewa an yi adalci kuma an kwatanta adalci ga duk inda an ka yi zaɓukan nan na 244 na cikin jihar Sokoto. So alhamdulillah, sakamako ya hito, kuma ko ina rahoton da aka gare mu an ƙare lafiya lau. Kowace ƙaramar hukumar mulki guda 23, da inda an kai zaɓen da inda ma aka yi tabbatar da 'yan takara bisa ga matsayinsu na su da 'yan takara, babu inda an samu wani rahoto na tashin hankali. Kuma yanzu haka babu inda mun samu wani rahoto na rashin amincewa. Kwamiti ya zo daga Abuja wanda ya duba wannan tsarin, sannan bisa ga tsari na PDP na adalci, bayan wannan kwamiti ya koma Abuja jiya, yanzu haka ana shirye-shiryen turo wani kwamiti wanda zai saurari korafi in akwai shi na duk wanda ganin ba a yi mai daidai ba bisa ga tsarin doka, ba a yi mai daidai ba, ya zo ga wannan kwamitin kuma ya kawo korafi ne. Wannan duk tsari ne a tabbatar da adalci, a tabbatar da an yi daidai bisa ga wannan tsari na PDP. So wannan kwamiti zai shigo kuma zai yi nashi aiki kuma zai ba da rahoto. Saboda kamar su mun wannan dama mu wa 'yan PDP na jihar Sokoto, manya da ƙanana da mata da matasa da 'yan social media ɗin, godiya ta musamman bisa ga aikin da kowa ya yi aka samu wannan gagarumar nasara. Wannan kuma manuniya ce wadda ke gwadin cewa da yadda Allah mutane sun gano cewa da yadda Allah maslahan nan tana nan cikin jam'iyyar PDP. Da yadda Allah idan aka zaɓe ta, waɗanga matsaloli da ake fuskanta wanda kowa ya sami da ake cikin yanzu ba sai an sake bayani ba, za a yi ɗauki mataki na ganin cewa waɗanga abubuwa an koma tsara su, an koma gyara su, an mai da tattalin arziki bisa ga turba wadda ya kamata kasance, an mai da tsari na tsaro bisa ga turba da ya kamata ta kasance, an mai da hankali ga harkar lafiya da dai duk sauran fannoni sun shahara ɗan adam bisa ga tsari da ya kamata a bar shi don a samu ci gaba. Don kowa san tsari na jam'iyyar APC da ake cikin yanzu, to ta saki hanya ga duk waɗannan abubuwa.
A matsayinka na jagoran wannan, wani kira za ka yi ga waɗanda Allah ya ban nasara su ku kasance a matsayin shugabannin da aka zaɓa ko aka amince su jama'a?
To alhamdulillah, duk wanda ka shugabanci ya san cewa shugabanci amana ce, sannan shugabanci mutane ne za a shugabanci. Saboda duk wanda aka ba amana, abin da ya kamata tun farko shi riƙa amanan nan tsakanin da Allah, ya riƙa kowane ɗan jam'iyya bisa ga tsakanin da Allah kuma ya aiki da shi, kuma a sa mutane da ke iya yin al'amura ga kowane tsari, a sa mutumin da ka iya yi don shi. Wuraren ma da aka yi takara, muna ba da shawara ga mutane sun kai nasara su ɗauki kowa matsayin guda, wanda kuma ba samu nasara ba su ɗauki cewa tsari ne na siyasa, in aka yi takara wanda zai samu, wanda bai zai samu ba. Rashin samun su ba shi a cewa ba su yan jam'iyya ba ne, kuma ya zama ba za su iya ba za su samu damar ba da gudunmuwarsu ba. Da wanda ya samu da wanda bai samu, a haɗa kai don fati ya ci gaba, a samu nasarorin da ya kamata a samu cikin wannan tafiya.
Ranka da idan aka diba sashen kafafen yada labarai da sadarwa suna ta tallacewa ba za a yi wannan zaɓe ba, an kai ƙara a kotu. To ya an kai zaɓen ya gudana haka?
To alhamdulillah, kamar wanda gaya ma, ka san ita PDP fati na mai bin doka ta ƙasa kuma mai bin doka ta kundin tsarin mulki na fati din. A halin gaskiya dama ita tsari na siyasa akwai dama mutum shi kai korafi ne ko ina, amma dai tsarin PDP shine duk korafin da a gare ka kamata ya ka tsaya cikin fatin ka ba da korafinka. In dai ba ta manufa a gare ka ba, ita ɗaya da sa wanda zai tsaya kotu shi je kotu. Zuwa kotu yana nuna abubuwa da yawa. Na ɗaya, shina nuna kana da wata manufa ta wa fatin nan zagon ƙasa, don kilan kaga karɓuwar da a gare shi. Na biyu, yana kana wata ajanda ta tarwatsa wannan tafiyar. To alhamdulahi, shi Allah bai zalunci. Wannan kotu da aka je, matsayinmu na masu bin doka da oda, mun tura wakilcinmu kotu, an tura lauyanmu, an je kotu an zauna. Amma dai tun da ba a ba da kowace irin oda ko wata doka ba kada mu yi zaɓe, mu yi zaɓen bisa ga doka, bisa ga tsarin mulki da ya tabbatar suwa, ko mun yi zaɓukan mun ƙare lafiya lau. So abin da aka yi kotu kuma za a ci gaba da yi ne, kuma da yadda Allah PDP za ta yi nasara ga wannan tsari. Ina son wanda annan dama in jawo hankalin duk wani da ganin yana cikin PDP kuma shi son PDP, to ya bi da zuwa cikin lahiya cikin wannan fati, kai ya ɗauki matakin tarwatsa wannan fati don wata biyan buƙata tashi. Ka san dama ɗan adam wasu lokuta abin da aka cewa sabo turken wawa. Wani ya saba da wasu abubuwa, kilan in yi magana ba mai cewa ba in haka nan. An samu dama yanzu in kai magana kilan in ba ta kwaleta sai a ce wani maganar nan ba ta kwaleta ga gyaran ta. Wasu mutane ba su a yi gyara, wasu mutane suna ganin kowa bai isa shi wani abu in ba su ba. To amma dai wannan fati, kamar da muka sani, fatin PDP ba irin kowane fati ba ne. Fati na PDP fati na wanda adda karbuwa ga talakawa kowane lungu, kowane sako na Najeriya. Komi girman mutum in ya hita PDP bai taɓa kama PDP matsala ba ta kasa yin abin da kamata yi. Mun yi shugabannin ƙasa cikin wannan fati wanda aka a cikin wannan fati sun bar shiga cikin al'amura na wannan fati, amma dai fatin gashi na ya ci gaba, ya samu kowane matsayi kuma shi na ci gaba samun sauran matsayuka da a ciki. Kowa san zaɓukan da aka yi na 2023, magudi ɗaya an kai da yanzu da yadda Allah da Atiku Abubakar shine shugaban ƙasa, amma dai an yi magudi. Kowa san abin da an kai wurin zaɓe, kowa san abin da an kai kotu. Nan Sokoto idan banda an kai magudi da yadda Allah da yanzu Ubandoma ne a gwamna. Mun san abubuwan da an kai wajen zaɓe, mun san abubuwan da an kai kotu, sannan mun san mutanen da sun kai abubuwa lokacin zaɓe. Alhamdulillah, Allah bai zalunci. Mun yi addu'a ta cewa an zalunce mu. Yau an waye gari mutanen da sadda sun kai wannan abubuwa suna da mukamai, yau ga sunan ko mukaman kwasa sharab a ba su ba. Sun rasa mukaman da aka gare su, sun rasa mutuncin su, sun rasa kimar su. Waɗanda sun kasa su shugabancin ga sunan suna abin da ba daidai ba, kunya ta lulluɓe su. Saboda kuma muna kira ga shugabanninmu na PDP su sa kishin fati gaba don a cigaba samun nasarorin da za a samu, kuma da Allah za a cigaba samun su.
Shirin Gane Mini Hanya ya zanta da wasu magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, inda suka tofa albarkacin bakin su kan yadda zaɓen ya gudana.
Sunana Nasiru Bello Kofar Kwari. To, kamar wadda ka yi tambaya, wadda na ga jam'iyyar mu mai albarka ta PDP ta gudanar da zaɓe, to Allah ya sani dukkanin ɗan PDP mai kishin jam'iyya, mai son ci gaban jam'iyya, ya gamsu, ya ji daɗin yadda ta gudanar da zaɓuɓɓukan gana jiya, musamman wanda ya zo ya ga yadda ake yi. Mutane suna da shauƙi, suna son fatin, suna ba da goyon baya na ganin duk abin da zai kawo ci gaba ga wannan tafiya ta jam'iyyar PDP a matakin jiha da ƙasa baki ɗai. Kana jin suna annashuwa, suna gwadin jin daɗin su. A gaskiya ni duka inda na je babu inda ni samu wani ƙorafi ko in ga wani yana ƙorafin cewa an yi mai ba daidai ba ko bai gamsu da abin da an kai ba. Ni dai ban gani ba.
Ya nuna alama cewa lallai jama'a na son cewa PDP ta riƙi jagoranci mai zuwa ke.
Haba, ai shina ɗaya daga cikin abin da ya sa ya ƙara ƙarfafa min ƙarfin gwiwa da kuma tsara ma su 'yan jam'iyyar mu mai albarka ta PDP in ƙara tabbatar musu da cewa tabbas mutane sun gwadi ko can da inda aka hito aka gwada jam'iyyar PDP bata ci zaɓe a jihar Sokoto ba, kawai dai an yi wasu abubuwa ne na mugu-mugu ba wai don al'umma ba. Amma yadda al'umma suke son jam'iyyar PDP, wadda sun ka gwada suna shauƙinta, ana kallon su 'yan adawa amma suna annashuwa, suna ba da haɗin kai da goyon baya. Kai ka san wallahi duk ɗan PDP mai kishin PDP, mai son PDP, wallahi zai ji daɗi. Dukkanin wani ɗan jam'iyyar PDP shi ƙara sa kishin jam'iyyar nan a gaban shi, kuma shi ƙara jajircewa duk gudunmawar da yake iya basuwa na ganin ta samu nasara ga waɗanda zaɓuɓɓukan da an ka yi da waɗanda attahe da ma har waɗanda za mu tunkara nan shekara ta 2027 'yan muna raye. To shi ƙara jajircewa, shi kawo gudunmawa duk da shi ka iya kawowa domin ganin fatin PDP ya samu nasara gagaruma fiye da wagga da muke kallo a halin yanzu. Don gaske Allah jana da farin ciki dangane da yadda naga an gudanar da waɗanda zaɓuɓɓukan mataki na mazaɓin ne waɗanda jam'iyyar PDP ta gudanar. Na gamsu, na ji daɗi, kuma tabbas 'yan jam'iyyar PDP halattattu waɗanda ba suna son su kawo rarrabuwar kawuna ba suna nan sun ci gaba da ba jam'iyyar PDP goyon baya, kuma za ka ji suna haɗin su suna nan suna jam'iyyar PDP, kuma babu gudu babu ja da baya a ƙarƙashin jagoranci na jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, irin Karamci da hoɓɓasar da suke wa a jam'iyyar PDP da irin hankurin shi da nacewa da jajircewar da aka gare shi da haƙuri da son ganin al'ummar jihar Sokoto, saboda wato duk wanda ya fahimci irin yadda Aminu, tsohon gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Tambuwal, yake ta yadda jagorancin jam'iyya, kai ka sani wallahi shina da wasu manuhohi masu kyau zuwa ga jam'iyyar PDP da al'ummar jihar Sokoto. Amma saboda haka wasu ba za ka iya hana su su haɗu wasu ƙorafuka ba. Amma dai duk wanda ya san abin ake ce masa siyasa, ya san ni ake ce ma ci gaban fati, to idan ya kalli salon yadda Aminu ke gudanar da jagoranci, ya san wannan shi a jagora abin biya.
Sunana Kabiru Muhammad Ladan, wanda an kafa sani da suna Kabiru Kwabro ko Kwat Kebi. Zaɓen ya ƙayatar, babu cin zarafin kowa ko musguna mu masu zaɓe. Sun yi zaɓe cikin tsanaki, kuma alhamdulillahi abin da zaɓen ya nuna, PDP har yanzu muna nan kan mu haɗe, babu wani togiya. Dama akwai wasu ba ta jam'iyya da suka shigo cikin mu, kuma Allah ya gwada mana su, ya bayyana mana su, ko da ba za mu haɗu sunan su ba don ka a ce muna suka, amma shi gaskiya ita koyo shi ita ta gaba. Muna ta kuma nan gaba PDP insha Allah ita da ƙasar nan baki ɗaya.
Da haka ne shirin wannan mako ya kammala, yayin da gwamnatin Ahmad Aliyu Sokoto ta cika kwanaki 428 bisa karagar mulki. Yau sauran kwana 1032 wa'adin mulkin ta ya ƙare. A madadin wanda ya shirya wannan shirin, Hassan Sabi Sanyi Nawal, sakataren yada labarai na jam'iyyar PDP a jihar Sokoto. Ni Umar Bani Kowa Kwale da na gabata nake cewa ma'asalam, mu haɗu a mako.